Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Dukan godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki da ya sake sada mu da ku a yau Juma'a a cikin shirin Idan Ka Ga Wani, wanda muke kawo muku daga tashar Bestseller Channel akan YouTube, wanda insha Allah yau za ku ga wace ce wancan da muka ɗauko muku. Ni dai sunana Musa Bestseller, ni nake gabatar da shirin a wannan tasha taku, inda Usman Aminu a yau shine yake ɗauka mana hoton wannan program namu da muke yi. Da fatan za ku biyo mu ku ga da wa muke. Gabatar muku da Hajiya Atine Abdullahi, wato shugaban zawara ta jihar Kano da ƙasa Najeriya baki ɗaya. Hajiya Atine, barka da Juma'a.
Barka ka dai Sala.
Atine, shirin In Ka Ga Wani ya nemi ki fatan alheri kamar yadda muka faɗa, kuma jama'a suna ta tambaya wace ce Hajiya Atine kamar yadda kika bayani yanzu. To kuma ɗaya tambayar shine mutane suna tambayar cewar wai shin yaya aka yi Hajiya Atine ta tsinci kanta a shugabantar wannan ƙungiya ta zawarawa? Shin a shi za muka ce to ga wuri ga waina, ya kamata mu zo mu ji daga bakin ki, saboda jama'a suna ganin irin ƙoƙarin da hoɓɓasa da ake, shi sa muka ce to bara mu zo mu ji shin yaya aka yi aka yawa a raga.
To, na a shugabancin wannan ƙungiya mai suna Muryar Zawarawa da Marayu through itikafi, dalilin shiga ta itikafi. So itikafi wani keɓancewa ne da ake yi lokacin azumin watan Ramadana a masallaci ko a gida ko dai wani guri da ya kamata mutum ya keɓe ya yi addu'o'i, ya roƙi Allah.
Ya yi ibada kenan ba?
Ya yi ibada.
Yawwa.
Yawa, ya yi ibada, ya roƙi Allah bukatun duniya da na kiyama. To gaskiya na fara shiga wannan itikafi a shekara ta 2000. Shekara ta 2000. To Allah cikin rahamarsa, a shekarar da na fara shiga, shekarar farko, na ga ƙalubale iri-iri a cikin masallaci.
Shekarar da kika shekara ta 2000 da auren ki ko kuma baki da aure?
Da aure na.
To masha Allah.
Ina da aure a kan. Ai sai 2004 ne ma Allah ya kaddara ba ni da aure.
Allah sarki.
To saboda haka lokacin da na shiga, na je na samu masallaci cike da mata.
Wani masallaci kenan?
da yara, Masallacin Sheikh Ahmad Tijjani da
Oke, da yake ƙofar mata ba? Na'am.
To Allah cikin ikonsa, yanayin rayuwar da suke gudanarwa a cikin masallacin ba wanda zai ce an je ibada. Ga ƙananan zawarawa yan shekara 18, 21, 16, 30 ma dai gaskiya babba ce a cikinsu. To mata da mazansu suka mutu ga su nan da yawa. Ƙananan yara marayu ba a maganar lissafinsu. Kuma daidai gwargwado dai rashin kamun kai da rashin nutsuwa dai ya tabbata dai a wannan lokacin a wajen.
A cikin shi masallacin gurin itikafi?
A cikin masallacin.
Kyau.
Ana kawo abincin sadaka daga gidan Dr. Hajiya Mariya Sunusi Ɗan Tata.
Na gane.
Ana kawowa daga gidan Sheikh Isiyaka Rabiu. Amma Allah cikin rahamarsa in aka kawo haka za su yi tsalle su daka wawo a cikin abincin.
Wato da nuna rashin tarbiyya kenan.
Akwai, amma ba wai rashin tarbiyya ce ma ummul aba'isin haka ba. Fatara da yunwa.
Tun a wancan lokacin Shekara ta 2004.
talauci. Biyu, ta 2000, shekara 20 yau.
Na gane.
So kowa yana son ya ga shi ya kwashi mai yawa ya tafi da shi gidansa ya kai wa iyalansa. Ga rashin sutura. Matar da mijinta ya mutu ya barta, idan ta zo tana maka sallah tana ruku'u gaba ɗaya sangalalinta a waje yake.
Subhanallah.
Sannan ta kwakwaran nishi ma zai iya darewa. To abubuwan dai gaba ɗaya babu daɗi. Lissafin su wani abu ne mai tsawo kuma mara daɗi, wanda yanzu ya riga ya wuce, ya zama tarihi.
Na gane.
To alhamdulillah, muna wa Allah godiya da ya ba mu fikira da basira da dama muka ziyarci wannan masallaci don mu gabatar da ibada, sai kuma ya zame mana kuma wani babban aiki da Allah yake nufin mu da mu je wannan masallaci don mu ɗauki wannan ragama ta nauyin al'umma. So mun samu kanmu ne a kan wannan shugabanci na zawarawa da marayu da wanda mazansu suka mutu, har da matan aure ma a ciki. Sakamakon wannan kuma Allah ya ba mu dama mun saita su, kuma mun tarbiyyantar da su yadda muke so, kuma mun ɗora su a hanyar da ta dace, kuma sun tsaya a kanta.
Hajiya tana, shin a wannan mukami da Allah ya baki, shin zaɓar ki aka yi koko ke kika naɗa kanki?
Ban naɗa kaina ba. Lokacin da Allah ya kaddara muna son mu mai da abin ƙungiya bayan shekara 3 kenan, 2003. So sai na tara su jama'a da suke masallaci.
Sai nake gaya musu cewa yanzu nan muna idar da sallar la'asar, sai na yi tunani yanzu a raina cewa ya kamata wannan itikafin da muke yi mu mai da shi ƙungiya, kuma mu gaya ma mu sa ƙungiyar suna Muryar Zawarawa da Marayu, domin za ta zama wani abin ƙalubale da yawan tambaya, me yasa Muryar Zawarawa da Marayu?
Na gane. Na gane. Gaskiya ne.
Saboda ai ba wata ƙungiya da take da wannan sunan, ni dai a iya sani na a faɗin Najeriya ko a duniya ban taɓa jin ta ba gaskiya.
Na gane.
Kafin a yi wannan Muryar Zawarawa da Marayu, sai bayan an yi ta sannan kuma ƙungiyoyi suka rinka furfutowa, wasu su ɗauki ɓangaren zawarawa, wasu su ɗauki ɓangaren widows, mata da mazansu suka mutu, wasu kuma su ce gaba ɗaya su ma suna yin.
Masu kamanceceniya da sunaye ba. Amma ni sun ɗauka ma ai ba su da Hajiya Atine. Ya ba su da Hajiya Atine.
To alhamdulillah dai, tunda an san an assasa abin da har ya zama kowa yana kwaikwayo.
Gaskiya ne.
Domin inda ba alheri ba ne ba za a kwaikwaya.
Ba za a kwaikwaya Wannan gaskiya ne.
Kuma kwaikwayon nan ba wai ya tsaya a jihar Kano ko a Najeriya ba, ya faɗaɗa ya shiga duniya, wanda duniya ga baki ɗaya, India, Pakistan, Misira, Saudi Arabia na Riyadh da sauran Sudan, Duk sun tuntuɓe ni suna son su yi wannan ƙungiyar, ya aka yi na yi, musamman ma lokacin da gwamnati ta shiga.
Duk suna da makamanta irin wannan ƙungiyoyin. Gaskiya ne. Lokacin da aka fara auren zawarawa ɗin nan.
Kafin ma lokacin Da muka ai sunan mu bai fita duniya an san mu ba sai da CNN suka haska.
Gaskiya ne.
Lokacin da muka ce za mu yi zanga-zangar zawarawa. So a wannan lokacin ne fa duniya gaba ɗaya, mu mun yi abu iya Kano, sai gashi abu gaba ɗaya ya watsu cikin duniya. So a gaskiya lokacin alhamdulillah na yi farin ciki, na yi murna, duk da dai wasu sun yi min mummunan fahimta, amma sai na gane cewa ashe ba dan ma mun ce za mu yi wannan ba, waɗannan mutanen da suka sani a duniya sani ba.
Ba za su san Sosai kuwa, sosai
So sai gashi daga duk wani kafa da ka sani, White House an kira ni, Germany an kira ni, kuma Majalisar Ɗinkin Duniya, a dalilin wannan zanga-zanga da muka ce za mu yi, aka tambaye mu me muke so a yi, aka ware mana rana ta musamman wacce ta zama International Widows Day.
Kyau. Kuna ji fa jama'a. Sosai kuwa.
Wannan murya ta yi amo.
Wannan gaskiya ne.
Ta je duk inda ba ma zato ba ma tsammani, kuma tun daga lokacin na san Allah ya min wata irin bewa wacce ni ma da ban san ta ba.
Wannan gaskiya ne.
So alhamdulillahi, wannan shine dalilin da ya sa muka yi wannan ƙungiya. Kuma su lokacin da na kira su nace musu za mu mai da ita ƙungiyar nan, suka ce gaskiya ba da sunan Muryar Zaura da Marayu. Ya za mu je gurin mutane kawai zai tsaya?
Ana ganin abin wani irin bambara a lokacin.
Bambara kwai, mu ce wai mu ƙungiyar wai Muryar Zaura da Marayu. Ni gaskiya wannan ta ce ni gaskiya a canza sunan nan, ta ce, sai nace to mu yi istihara.
Shi kenan.
Mu bar wa Allah zaɓi.
Zaɓi ba, gaskiya ne.
In Allah ya kai mu da safe gobe, kowace abin da ta ji a zuciyarta Ta zo da shi, ga biro da takarda, kowa ya rubuta don makar ya ce ya manta.
Ta zo da shi. Gaskiya ne.
Da Allah ya kai mu gari ya waye, bayan mun idar da sallah asuba, to ya me ake ciki game da maganar sunan ƙungiya? A sa duk daga Suna.
Kawai dai suna ya fito. Ya fitar da kansa.
Sai nace to duk tun da ba ku da suna, wannan sunan da kuka ƙi dai, Muryar Zawara da Marayu Shine kuma da Turanci za mu kira shi Voice of Widows, Divorcees and Orphans Association of Nigeria.
Na'am. Shine sunan. Widows. Alhamdulillah.
Don da so muke mu faɗaɗa abin da yake cikin jihar Kano, gaba ɗayan Najeriya akwai shi. So ba za mu ce za mu magance matsalar ko ina ba, amma dai mun san za mu kafa reshina da su kuma za su je su ringa yi su masu tallafa.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Wannan shine makasudi ta inda muka samu kanmu. Aka ce to shi kenan, tunda dai ba za a canza suna ba, ni gaskiya ba zan iya zuwa ina cewa ni ce wance a ƙungiyar zawara ba, sai dai ke ki zama shugaban. Na ce na yarda.
Shi kenan.
To wannan shine dalilin da suka naɗa ni na zama shugaba.
Makasudin yadda aka yi aka samu kai a shugabanci na wannan ƙungiya ta ita shugabanci na ƙungiyar zawarawa. To wani irin activities ko kuma aikace-aikace wannan ƙungiyar take yi? Shin wa da wa kuke aurawa a cikin ƙungiyar ne, ko kuma wani irin ayyuka kuke yi a cikin ƙungiyar? Yana da kyau mu ji don jama'a su ma su ji su ƙara amfana.
Daman tun farko ba mu ɗauko ta da abubuwa ƙanana ba, saboda Hausa suka ce za ka roƙi Allah, ka roƙe shi
da babban masaki ba.
Daman farkon abin da muka fara rubutawa lokacin da muka ce za mu mai da shi ƙungiya shine za mu yaƙi da yawan sake-saken aure. Sannan kuma wa'anda auren su ya
To ki riƙe, ina da tambaya a wannan gabar.
Yau.
Yau to mu je mu ci gaba.
Kasance cewa akwai sauran yanayi na za a iya komawa gidan miji, muna sasanta su, mu musu sulhu gidajen mazajensu. Kafin mu musu sulhu.
Na fahimci na fahimce ki. Auren da bai gama gurgudewa ba, ba a yi saki uku ba, saki ɗaya.
Kamar ba a yi saki uku Saki ɗaya ne ko biyu.
Kuna iya shiga tsakanin ma'aurata ku sulhunta.
mu sasanta su.
So muna sasanta su ko a information brochure ɗinmu, profile ɗinmu, ai duk muna da su a jajjere.
Na gane.
So muna yin wannan. Sannan kuma muna aurar da bazawara. Muna aurar da ita ga sabon miji idan aurenta wancan ba wanda za a iya sulhuntawa ba ne.
Na gane.
Sannan kuma
'Yan mata fa su?
Duka duka. Ai kamar yadda yake Murya Zaura da Marayu, ai akwai 'yan mata, akwai samari duka.
Wannan gaskiya ne. Duk ga munan kala kala.
So alhamdulillah, muna kuma yaƙi da yawan fyaɗe. Muna kaiwa kotu, wanda Muryar Zaura da Marayu a duk faɗin jihar Kano, mu ne ƙungiyar da muka fara yin harkar fyaɗe. Muke zuwa kotu, muke kasadar rayuwarmu, muke sai da kan rayuwarmu ɗin da lafiyarmu.
Ai ba zai zama kasada ba, tunda Allah ne yake tallafa muku a cikin al'amuran.
Ai babu irin hatsarin da ba mu shiga ba.
A Daman shi in ka ji wani, shi yasa aka ce in ka ga wani, banda macen ma, mace ce mai kamar maza, ai da Wannan gaskiya ne.
Babu irin hanyar da ba a tare mun ba. Yawwa. Ana tunin ma ba labarin. So alhamdulillah, mun wayi gari a jihar Kano ƙungiyoyi da yawa wanda yanzu ake jin muryoyinsu suna yin harkar fyaɗen nan. Da in suka samu harkar fyaɗe, sai dai su kawo wa bowa. Mu muke shiga gaba, mu je kotu, mu ta iya abin da za mu yi har sai an ba mai haƙƙi haƙƙinsa.
An kwato mai haƙƙi haƙƙinsa. Alhamdulillah.
Sannan matan da mazansu suka ci zarafinsu, suka musu duka, ko aka cire mata haƙori, ko aka ɓalla mata ƙafa, ko wani abu da sauransu, muna zuwa kotu. In sulhu ya ƙi yiwuwa a wajenmu, to za mu tafi kotu, saboda mijin kada ya sake gaba, kuma sannan a ci shi tarar abin da ya mata, domin zai iya kakkarya ta kuma ya ƙyale ta ba tare da ya ma kai ta asibiti.
Na gane. Wannan gaskiya Ya ɗau wani hukunci a kai, tabbas. Wannan gaskiya ne.
To muna zuwa kotu.
Na gane.
So amma muna samun yawancin lokaci matan sai tafiya ta yi nisa sai su ce su sun yafe ma, kaza da kaza da sauransu. So wanda dama hakan ake so, amma dai shi ya hana mazan har yanzu masu dukan mata su yi hankali.
Ci gaba da Gaskiya ne, gaskiya ne.
Sannan muna kwato wa marayu haƙƙin gado.
Na gane. Irin wanda ya zamanto an samu ƙanin uba ko 'yan uwa haka sun riƙe musu
'Yan uwa. Yau a yanzu haka ina da case da nake yi a kotu. Mijin yana mutuwa, ‘'ya'yanta huɗu da shi. Ita 'yar Yola ce, shi ɗan nan Kano. 'Yan uwansa suka ce sai dai ta fita ta tafi ta bar gida ta koma can garinsu ta babba su 'ya'ya da dukiyar da miji ya bari.
Na gane.
So ta zo ta kawo mana ƙorafi, wanda kuma a yanzu alhamdulillahi magana ma ta yi nisa, kuma insha Allah muna sa rai, tunda yanzu an mana ma canjin kotu, an mai da mu kotun 'yan alluna.
Na gane.
To muna sa rai da yardar Allah kotun za mu nasara akan wannan ma. Kuma insha Allah ta'ala rabbi, mun ƙi mu ba da 'ya'yan domin mun fahimci cewa abin da suke so yauwa kawai in suka karɓi dukiyar sai su amfani da ita su bari, saboda ai muna da wani case akasin wannan da muka taɓa yi, suka karɓe 'ya'yan.
Akwai zalunci a ciki. Su je su yi abin da suke so.
Daga baya bayan sun cinye dukiya suka dawo da iya uwar 'ya'ya cewa 'ya'yan su wai sun fi ƙarfin su saboda ba sa jin magana, in sun gaya musu ba sa ji, saboda haka su ba za su iya zama da su ba, kuma sun cinye dukiya.
Babu dukiya. Tunda dukiya ta ƙare. Wato mai saurare, kana tare da shirin Idan Ka Ga Wane ne a cikin channel ɗin Bestseller Channel akan YouTube, inda muke tattauna da Hajiya Atine Abdullahi, shugaban zawarawa da marayu da marasa gata ta jihar Kano da ƙasa baki ɗaya, inda kuke jin yadda aka yi ta tsinci kanta a shugabanci na wannan ƙungiya da kuma sauran bayanai.
Dukiya ta ƙare.
Yanzu za mu koma gurin Hajiya Atine, za mu tambaye ta shin wai jama'a suna cewa ita a matsayinta na shugaba tana ta aura, tana ta, wai yaushe ne nata auren ita? Gaskiya ne.
Don a yanzu haka akwai alkawari tsakanina da 'yan Los Angeles Times a America cewa duk ranar da zan yi aure in taimaka musu 3 weeks before the time.
A sanar da su.
A sanar da su, saboda suna son su zo duk abubuwan da za a yi a harkar auren nan A yi coverage ɗin shi.
Coverage.
Saboda haka akwai kuma UK.
A'a, kafin wannan, wai mijin ne aka rasa ko a'a da akwai shi a ƙasa?
To ai wai da in na fara sai in kuma faɗa.
In kin rasa ne to ba sai eh mala.
Ai sawake, ai komai lokaci ne.
Eh, gaskiya ne.
Duk abin da ba a yi shi ba lokacin sa ne.
Wannan gaskiya ne.
Akwai tsofaffi wanda sun gaji da rayuwar duniya.
Sosai kuwa.
Kullum suna roƙon mutuwa, amma da yake lokaci bai ba, ai ba su mutu ba.
Gaskiya ne. Ba su mutu ba, gaskiya ne.
So saboda haka duk yadda Atine Abdullahi ta kai da son ta aure, in lokacin yin auren ta bai yi ba, ba za ta yi ba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Wannan gaskiya ne.
Kuma Zaman ba zan ce bai dame ni ba.
Gaskiya ne.
Amma na gode wa Allah, dan ba dan zawarci ba, ba zan yi abin da duniya za ta amfana da rayuwata Duk da na san ina gidan miji ma ina tallafawa.
Wannan gaskiya ne, wannan gaskiya ne. Na zaki iya Sosai ku, sosai kuwa.
To alhamdulillahi, ni dai na san Allah da aure na ba zan ce ya kusa ba, ba zan ce bai kusa ba, saboda abu ne wanda in Allah ya so shi babu Yawwa.
Babu nesa ga kusa, babu kusa ga Allah. Wannan gaskiya ne.
Saboda akwai kwanan nan muka gama biki.
Haka.
Budurwa ce, an gallabe ta, ta ƙi ta aure, ta girma, ta yi waye, ta fi shekara 40, ta yi mene da sauransu, kwatsam sai ga wani mutum daga wata duniya, cikin sati ɗaya aka yi aka ƙare.
Sai Allah ya jeho mata miji. To wannan tasha ta Bestseller Channel tana fata, tana kuma roƙon Allah Ubangiji ya sa ke ma a ram ko kuma a wuf da ke. Eh, a wannan shi ne magana ta gaskiya. Mai saurare, kaji yadda ta kasance tsakaninmu da Hajiya Atina, amma kafin mai sallama dole za mu koma gare ta domin mu ƙara tambayar shin ga mai son ya kawo kukansa domin a share masa hawaye, ko neman bazawara, ko neman budurwa, ko kuma marayu wanda suke neman ɓata musu yanci, yaya za a yi, a ina ya kamata a same su. Ita wannan tasha takan sa lambar waya a jiki, duk wanda ya ga yana da sha'awar irin bayanan da Hajiya Atina ta yi, ko budurwa ko bazawara ko kuma neman haƙƙi, zai iya tuntuɓa wannan lambar da take kan allon talabijin take tafiya. Kai in ita ma Hajiya Atina take tafiya, ku zo ku same ni. Ƙwarai kuwa, ku zo ku same ni, ƙwarai ƙwarai kuwa, ni ai kusa da ke da ita. Muna fatan Ubangiji Allah ya saka muku da alheri.
Amin ya Allah.
Wannan ƙoƙari da ake yi da gudunmawa da ake ba al'umma, Ubangiji Allah ya ci gaba da tsare ku, Allah kuma ya ƙara danƙon zumunci, Allah ya ba ku ikon ɗaukar wannan nauyi da kuke ɗauka a ƙafafunku.
Amin ya Allah, ina godiya ƙwarai da gaske, kuma na yi matuƙar farin ciki da wannan gidan talabishin da ya zo ya tuntuɓe mu akan irin ayyukan da muke.
A cikin shirin namu na Idan Ka Ga Wane, inda muka kawo muku gwarzuwa, jaruma, zakakura Hajiya Atina Abdullahi, shugaban zawarawa da marayu da marasa gata ta jihar Kano, inda ta yi bayanai dalla-dalla cikin fahimta da wayarwa da kuma nutsuwa. Inda buƙatar a haɗa ku da ita, sai a haɗa ku da ita. Ku dai abin da muke so kurin ku kasance masu yi mana subscribing da sharing da kuma liking, domin wannan shine zai ba mu ƙwarin gwiwar ƙwaƙulo muku zakakurai, jarumai, taurari wanda za ku ga irin yaya aka yi suka zama wani a duniya. Musa bai sai Radar mun yani ne na gabatar, Usman Aminu shine wanda ya ɗauki wannan hoton. Ne muku fatan mu kasance da ku a shiri na gaba. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.